Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim A. Musa. Ni an haife ni a unguwar Yakasai da ke cikin Kano Municipal. Ni na yi makaranta a Shahuci Primary School, na yi a Sabuwar Ƙofa, daga nan na matsa Rumfa College. So na je Government Technical College, Bagauda. Na je Lagos na yi diploma akan harkar football. Sorry, kafin diploma na yi basic wata 3. Bayan nan na koma na je na yi diploma akan harkar football coaching. Sannan na yi courses na FIFA C license da FIFA da CAF B license da CAF C license. Sannan
Wato waɗannan duka waɗansu kwasa-kwasai ne da mutum ke buƙatar yin su a matsayin kafin ka zama ƙwararren ɗan ƙwallo.
Kafin ka zama, a'a, ɗan coach ne.
Kafin ka zama ƙwararren mai horarwa.
Eh, kafin ka zama ƙwararren mai a football, ban yi nisa a football ba. Kulablukan da na yi ƙanana ne na irin kulabluka na unguwa haka. Wanda yake kama akwai su Yan Guraka, wanda da akwai Raka Rovers, to sai muka, saboda mu magoya Raka ne, sai muka yi sa Yan Guraka, ƙaramin kulab ne. Daga nan na koma Kano Super United, su ma a Yakasai. Sannan muka yi ƙirƙiri wani club, Golden Gate, wanda shi kuma ya buga Kano State ne Division 1, wanda shi ne kamar babba a da ba national ake bugawa ba. A matsayina duk wannan da na gaya maka a matsayin gola. To bayan nan shekarar 1978, 79 na dawo na bar Yakasai, muka komo nan Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, gidanmu. So a nan kuma sai na daina ball ɗin, sai na samu wani club, 11 Strikers. Shine nake coaching ɗinsu a around 84, 85, wanda shi tun wannan lokacin shine to date, wanda har yanzu ina harkar coaching.
Wato harkar horarwa.
Eh, harkar
Wato in na fahimce ka dai baka buga ƙwallo sosai ba, amma ka ɗauki lokaci kana horarwa.
Ne grassroots coaching ne sosai. Na ɗauki tun wannan lokacin. In ka duba yanzu 19 kamar 84, 85 to date, kaga ai shekarun da ɗan dama.
A da dama.
Yawwa.
Can ga shekara 16, nan kuma ga shekara 24.
To ka gani.
Kaga in ka haɗa ana magana shekara 40 kenan.
Of course, of course.
Shekara 40 kana harkar
Fiye ma da haka dan sosai sosai. So to wannan kenan. So sai ɗaya da akwai kulabluka da wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi abin nan ba, sai dai mu ɗan farfaɗo wa'yansu na sama sama. Yanzu kaga akwai kulablukan da na yi wanda su wanda sun wuce matsayin jiha sun tafi state. Kamar akwai lokacin Bulama yana banki, Bank of the North. Akwai an ƙirƙiri club na Bond Staff, ba directly bankin ba ne suke sponsor, a'a, ma'aikatan, misali kamar nan, to ma'aikatan ne, wanne ya kawo kwabo, wanne ya kawo naira, wanne ya kawo 1,000, wanne ya kawo 100, aka haɗa aka yi sponsor ɗin team ɗin. Muka buga amateur har muka samu pro. To bayan matsala da kuma da ana tafiya ana buga league ɗin ana yi, sai shi kansa Bulaman ya samu matsala da harkar banki, sai aka yi disbanding ɗin team ɗin. Saboda ba wanda zai, ba wanda kuma zai tsaya yawwa.
Ci gaba da
Sai na koma Wambai United, su ma suna amateur, su ma da taimakon Allah a shekarar da na je na kai su pro. Daga nan sai na tafi Niger, na coaching a wasu club, wani babban club da kuma babban hotel ne ana ce ma Jangwarzo a Maradi.
Wato ka ma ƙetara kenan dai har waje.
Eh, na samu shekara wajen 2.5. Mun ci league so ɗaya, mun je final FA Cup, aka cinye mu a lokacin. To ina nan, to da yake akwai wanda suka kai ni dalilin garin ƙannena ne suna harkar business. So dama kafin nan da na dawo hutu na apply Pillars, saboda a lokacin an ce ana neman coaches. To kurum saboda lokacin baya da za ka samu waya a dai ba international ba, tunda ya zama international a lokacin.
Tunda ba a ka fita.
Suna ta nema na ba su gani ba, already an ɗauke ni ashe a Pillars a matsayin mataimaki na biyu. To sai da ƙanina suka gaya musu, suka ce a gashi kuma sun ji labari a rediyo an ɗauke ka. To a lokacin da ya gaya mun da yamma na shirya kayana kullum na dawo. Da na zo Katsina sai na yi waya. Sai coach yake cewa ya aka yi haka, ina ka shiga ana ta neman wayarka, gashi gashi. Mu mun tafi Kaduna pre-season, amma akwai yara raguwa da aka rage, gobe ka je kai train da su. To ka ji dalilin Eh, saboda haka kaga a wannan lokacin zuwa last year kaga na shekara wajen 17 a Kano Pillars.
Kama kama aiki kenan kai tsaye kawai. Ka shekara 17 kana horarwa a Kano Pillars.
Shekara ta 17 na horarwa a Kano Pillars.
A matsayinka na wanda ka jima kana harkar horarwa na musamman ƙwallon ƙafa, menene abin da ka lura da shi dangane da ƙwazon 'yan ƙwallo matasa na Najeriya?
To.
Kaga na farko, mu ɓangaren arewa ba mu waye ba da mu da yaran, kuma sannan ba mu da juriya da mu da yaran. Ba za ka gane haka ba sai ka fita can kudu ka gani. Kuma ba ma kudu ba, zan ce maka a taƙaice, kamar yadda na bada bayani a baya, idan ka je kamar Kaduna da Jos yanzu, kamar misali matasan nan football club da na zo dalilin da kuke min interview, team ɗin Matasa Academy, kaga mu muke bada, in ka zo yaro ma academy ne kai ya kamata ka biya, ko in ka kawo ɗanka ya kamata ka biya mu. To amma mu muke biya, mu za mu sai maka riga mu baka, mu za mu sai ma takalmi mu baka, za mu sai ruwan sha ku sha. In ka zo training, ko da mu baka kuɗin zuwa ba, za mu baka kuɗin komawa. To saɓanin ka tsallake ka tafi Kaduna, Jos, kai player ɗin kai ne za ka biya kuɗin ma da za a tattara a sai kayan wasa, kai ne za ka biya. Ba ma magana wai ka tunanin wai a baka kuɗi ka koma. A duk inda kake daga nesa nan, ko ka taho da gudu, ko ka ya ɗauko ka ya taimaka ma, ko ka biya kuɗin mota in an tashi ka koma, saboda su sun fi mu sanin mahimmancin abu. To mu ko yaran mu suna da ƙarancin wannan abubuwan, kamar inda ba mu da muke da ƙarancin manya-manyan mutane a arewa wanda yake da suna harkar bal ɗin, sun shiga harkar bal ɗin, sun mai da ta business, za su samu kuɗi. Za ga cewa yawanci ma su bar kasuwancin su, za ga sun dawo harkar bal, domin yanzu babu inda ake samun kuɗi a harkar rayuwa in ka cire harkar fetur da wasu minor abubuwa, in dai abu ne genuine wanda za ka samu kuɗi irin harkar ball. Saboda yanzu ne za ka zo ka ɗau yaro ka kai training ɗinsa within 3 months, 4 months, idan Allah ya taimake ka, ka tara yara guda 30 ko 40, ka ɗauki guda ɗaya ka je ka sai da shi, za ka samu millions of naira.
A matsayinka na mai horarwa a harkar ƙwallon ƙafa, akwai mutane da dama da ke ganin cewa idan kana son haɗa kan matasa da haɗa kan jama'a ma, ka tara jama'a wuri guda, sai a ƙwallon ƙafa. Menene sirrin ne da ya sa jama'a da masu bugawa da marasa bugawa duka ake iya haɗuwa akan wannan?
To ai shi da kamar wannan ina ɗaya daga dalilin da zai sa na gaya maka yanzu kowa ya waye, yana son ya zama ya samu kuɗi. Sai kuma ina ne aka fi samun kuɗi? Ita kanta kuma bal ɗin dama abu ne dama na pleasure, na sha'awa. Yawanci za ga cewa akwai wasanni da yawa, amma za ga a bal ɗin mutane da yawa sun fi son yin bal ɗin. Ba wai ita kaɗai ba, za ga tafi kowane tsayin. Za ga akwai, in ka tafi boxing, za ka cewa akwai dukan da wasa ɗaya damben mutum ɗaya da zai yi, za ka cewa ya fi wani ɗan bal ɗin samun kuɗi a shekara. To amma yawan kuma mutanen da suke yin boxing ba za ka taɓa haɗa shi da yawan mutanen kuma da suke son bal ba. To wa'annan yawan mutanen, interest ɗin bal ɗin da passion na bal ɗin shi yake jawo mutane su zama cewa da wanda yake bugawa ɗin da wanda baya buga, ka ga cewa yana son ya harkar ball ɗin.
Na taɓa jin wani mai horarwa da 'yan wasan ƙwallon ƙafa yana cewa kamar harkar ƙwallon ƙafa kamar gidan tarbiyya ce, wadda ko da yaro ne bai jin magana, idan aka haɗa shi da mai horarwar da ya san abin da yake yi, zai iya ɗora shi akan saiti ya koyi sana'a kuma ya samu tarbiyya. Me za ka ce dangane da wannan?
A interview na da aka yi ɗazu ma na faɗi wannan. Na ce idan ka zo, yaro ya zo wajenka a matsayinka na mai koyarwa, ba wai bal ɗin kaɗai za ka koya masa ba. Kaga ball ba ta son ƙazanta, ba ta son shaye-shaye. Kuma ball ko yaƙi ake a gari, ko yaƙi ake da ƙasa da ƙasa, idan aka ce za a yi bal, to ana dakatar da wannan. Kaga wannan shi ke nuna maka me bal tana da muhimmanci. Sannan yaro wanda ba shi da sana'a, idan ya shigo harkar bal, zai san cewa eh, yana da sana'a, zai san cewa lokaci kaza fa lokacin zan tashi in tafi training ne, lokaci kaza na dawo daga training ya kamata in zauna na huta. Bal ba in kana shaye-shaye ba za ka yi lasting a bal ba. To in ma kana son bal ɗin kana shaye, to za ka dole ko ya ne za ka rage shaye-shaye. Ko wani almubazzaranci kake yi wanda ba shi da kyau, za ka cewa ɗan bal baya son wannan. Ba a son kuma ɗan bal yanzu misali ka je a ce yau wannan ɗan matasa ne, sorry to say, cewa ya je ya yi sata, ya je ya yi making wani crime, yana abu, zai ji kunyar wannan abu. To wannan ball ɗin kaga dai kana ganin ba wai harkar straight addini ba ne, amma za ka tana directing ɗinka, kana saisaita al'amuranka na addini. Saboda in dai kana sha'awar kai bal, za ka ta rage maka wannan abu, tana sa tarbiyya da ladabi da komai. Kuma ba za ka taɓa ganin, kamar yadda na gaya maka, ɗan bal ya zo ya ci mutuncin mutane ba, domin shi kamar celebrity ne, baya so ya yi abu wanda za a zo abu kaɗan za a yi. Yanzu abu kaɗan ni zan yi, za a zo a ce ai coach ɗin kaza, coach ɗin kaza ne, saɓanin wani wanda ba a san shi ba. So wannan shine.
Ka san kullum ɗan adam yana so ya ji abin da ake ce masa ya zo yayi yana da kyau, ya ji waɗanne irin nasarori ake samu a harkar da ake kiransa ya zo ya yi. A matsayinka na wanda ya kwashe sama da shekara 40 kana horarwa a harkar ƙwallon ƙafa, waɗanne nasarori ka samu da za ka iya bayyana masu sauraro da kuma kallon mu?
Masha Allah.
Na farko, kamar yadda na gaya maka, ita nasara ba wai sai ka samu kuɗi ko an baka wani abu ko a'a, abin da kake ka ga cewa yana ci gaba. Na farko, kaga ni dama can suna nickname ɗina ma da aka yi min Mai Nasara sunana. Saboda ba wai na fi kowa iyawa ba ne, a'a, duk abin da na riƙe a club na riƙe da taimakon Allah. Yanzu na gaya maka cewa na yi banki na kai su pro daga amateur, ai kaga nasara ce. Misali, ka ɗau competition aka sa na gidajen rediyo, sai zama cewa wannan gidan rediyon a cikin gidajen rediyo guda 50 da muke da su sun zo na ɗaya, ai kaga nasara ce. To kamar haka, saboda haka da na bar club ɗin na tafi Wambai, shi ma daga amateur na kai su pro. Da na bari na tafi wani ƙasar ma, ban da inda na je na same su haka, to ba su koma haka ba, sama suke, domin na matsa da su sun je final FA Cup an ci mu, sannan kuma mun shiga mun ci league ɗinsu na ƙasa, kamar yadda na ake yin Premier League na Najeriya, mun ci league ɗin wannan. To kaga ita ma nasara ce. Bayan wannan, kamar da na gaya maka, da na dawo Pillars na zama ni ne na huɗu a Pillars, har Allah ya kawo mu lokacin da aka ce yau Pillars tana na 15 a ƙarƙashin Kadiri Ikhana. A lokacin Valeria shine next to Kadiri, ba shi da lafiya, aka ce to ni na riƙe riƙon ƙwarya a ƙarasa league ɗin, muka ƙare a na bakwai. To wannan ƙoƙarin da muka yi muka ƙara bakwai, sai aka shekara mai zuwa Kadiri ya resign, aka bani club ɗin. A shekarar da aka bani na je final na Challenge Cup, za ka ji labari wanda muka je mun ci uku ba Enugu a Asaba, Enugu Rangers muka ci su uku suka farke, aka yi penalty aka fidda mu. Sannan a league ɗin kuma ne na uku. Shekara mai zuwa na koma final ɗin kuma na ci a Kaduna da penalty, kuma ne biyu a Continental a Nigerian Premier League, wanda a shekara ɗayan kaga na samo wa Kano Pillars Continental guda biyu a shekara. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin achievement ba ne. To ni ba wannan ma nake kallo achievement ba, a'a, akwai yara da yawa wanda daga non suka zama har yanzu sun zo suna bugawa Pillars, sama da mutum 16, wanda da ba su isa su zo su buga a Pillars ɗin ba, amma da taimakon Allah da taimakon yara da muka yi musu suka zo, yara yanzu ga su nan sun zama su ne manya a Pillars ɗin. Har yanzu ka ba ma Pillars, amma ga su suke bugawa a Pillars ɗin. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Na fi kallon wannan fiye da komai a nasarata da na samu.
Kuna da yara zarata waɗanda ake ganin cewa duk inda aka kai su za su iya taka leda su yi abin da ya kamata, amma ba a cika ganin su kamar a manya-manyan club-club na Najeriya ko kuma su fita waje ba. Menene yake musu tarnaƙi?
Wannan tsarin Pillars ne wanda ba a samu shugabanni sun tsaya sun dage akan wannan abun ba. Idan ka duba yanzu, Pillars ba ta taɓa sai da ɗan wasa wanda za a ce wannan ɗan Kano ne sai so ɗaya na sani, a iya sani na dai, wanda aka ce yare yare, shi ma da ya je ɗin abin bai yiwu ba, da Rabiu Baita. Amma kaga kamar su Shehu Abdullahi da suka zo, su Ahmed Musa, kaga ba 'yan Kano ba ne, kuma sannan ba property Pillars ba ne, alone suka zo. To amma tsarin wannan ba tsari ba ne wanda mu iyaye wanda muka sani. Mu kaga tsarin mu na field work ne. Wannan tambayar kamata a ce an samu administrator kamar wanda suke ciyamomi ko general manajoji na Pillars, su ne za ka yi musu wannan tambayar.
To amma idan ka dubi jihar Kano, in ka dubi jihar Kano ita kanta, a menene abin da ya sa misali matasa da ke tasowa ba su cika kaiwa ga gaci a harkar ƙwallo ba, sai dai kaga an ce mutum ya yi ƙwallo ya ƙware, amma kuma bai kai inda ake tunanin a kai ba?
Yawwa. Ladabi da juriya, kamar yadda na fara faɗa maka, ba mu da yaran mu ba su da daurewa da juriya na wahala. Daɗi baya samuwa da daɗi, ka gane, sai ka shiga rana za ta yi maka rana. So yaran mu su daure, kuma sannan da zarar yaro ya fara bugawa, ya fara buga, da baya ko ina, misali Coach Ibrahim ya ɗauko shi ya kawo shi Pillars, yana fara buga matches, sai ga ya kwana ɗaya biyu sai ga shi ma ya samu yara za su riƙe mata takalmi, ka gane, shi zai dinga aiken wane, shi zai dinga aiken wane, ya fara ɗaukan wani abu har ya je wani peak wanda yake ganin cewa ya riga ya gama kenan. To wannan abin yana ɗaya daga cikin wanda yake ƙwarar yara ba su dauriya.
Me yasa kamar daga Pillars ba a cika ganin ana tafiya Super Eagles ba?
Eh to, wannan kamar yadda na gaya maka dai, ka san ita harkar ball akwai connection, akwai kuma nuna concern, commitment da irin wannan.
Wato akwai hanya kenan, wani ya maka hanya.
Yauwa. Yauwa, sannan dole su kansu 'yan wasan yawanci sai sun tsaya sun dage suna buga, amma ai ana ɗiba ɗin da yanzu kamar lokacin kaga Rabi Pele har kaftin ya yi a can an tafi da shi, Gambo har abin ya yi. To.
Amma yanzu yawanci za ga cewa yaran namu ba sa iya dagewa su yi 'yan kana. Amma in ka duba, ai akwai wanda za su zo daga wani garin wanda ba Hausa ba, za su zo filin, amma sai ga an ɗauke su an bar yaran mu na Hausa, su ba kira su ba. Kuma an kira sai ga at the end cewa kawai an je last screening, sai ga an yi dropping ɗinsu sun dawo.
Saboda rashin jajircewa kenan.
Ɗaya daga ciki. To wani abun kuma, tunda kai ba wajen kake ba, magana ta Allah, ya kamata kai adalci, ba za ka san dalilin da isa ba. Amma da wannan abin da ya fito a zahirance shine jajircewa, ka yi ƙoƙari a Nigerian Premier League, a ga cewa in ma misali ba a ɗauke ka ba, mutane za su yi magana, ya ga mutum misali a cikin 38 matches da aka buga, ya buga gaba ɗaya kuma ya ba da contribution, ka gane, kuma an ci kofi ko kuma ba a ci kofin ba, an yi na biyu ko na uku. Sai ko in striker ne shi, a cikin 38 matches ya ci ƙwallo kaza, bai sa ba za a ɗauke shi ba. To dole in kai wannan ƙoƙarin, mutane za su yi magana, su ce to gashi wani kaza, me yasa ba? Ba na manta akwai lokacin da muka je wannan, muka yi ƙoƙarin muka ci continental, muka samu continental ticket guda biyu, da na FA Cup da na League. Za ga cewa Lokosa, wani yaro Lokosa, ba dan Lagos ne, ka gani, za ka ce ya za a yi mutumin da ya zama top scorer ko ba a ɗauke shi ba? Kaga dole ya kamata a ce an ɗauke shi. Daga baya aka zo aka ɗauke shi national team ɗin.
A ƙarshe, wace shawara za ka bai wa su masu buga ƙwallo da masu hannu da shuni, mawadatanmu da gwamnatoci dangane da abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa ma baki ɗaya?
Ita matsalar, ya kamata mu advisors ɗinmu ma da ake sakawa a harkar ball ɗin ba sanin ball ɗin suka yi ba. Yawanci za ka ko kwamishinoni za ka saka, yawanci ba sanin ball ɗin suka yi ba. Ba sa, sorry to say, ba sa san ball ɗin ba. Ita gwamnati kullum za ta sa ne a yau da wane da wane ya mana aiki, ya mana campaign, so saboda haka bari mu bashi mukami. To ita ball ba a yi ba ruwanta da siyasa. Yanzu yan Pillars akwai yan APP, akwai yan NNPP, akwai yan PDP, akwai wanda ba sa siyasa. To kaga idan ka ce sai dan jam'iyyar da take ci a yanzu, NNPP, za a yi Pillars, kaga ai ba za a yi ba. So saboda haka babu ruwanta da siyasa. Duk wanda aka ga ya cancanta, kurin ka bashi ya riƙe. Ba maganar wani. In kana so ka taimaki wanda ya yi ma dama, ai ko a yaƙi na addini ma aka je aka samo ganima, wanda suka je yaƙi ana ba su. To amma ita ball is a different ball game, is a different ball game. Ka bawa wanda ya cancanta ko da ba naka ba ne. Don me? Dan a yanzu misali, duk da na ce ba na so magana kan Pillars, yanzu kaga a shekarar nan gaba ɗaya Pillars ba ta yi wani abin kirki ba. Kullum da aka faro tun daga farkon ta har ƙarshen ta har kawo yanzu da nake gaya maka, a rigima ake. Shekara nawa in ka bi tarihin Pillars, shekara nawa Pillars a ce yau a ce Pillars wai ta je, in ban da wannan shekarar ta faɗi aka dawo da ita, ta je ta gama league a na 16, a na 11, junior a na 11. So dole irin wannan a sa waɗanda suka cancanta, wanda kuma suke da dama na wanda za su je su tallata yaranmu. Yanzu in ka duba website ɗin, ka shiga website ɗin Pillars, za ga it's not update, babu. In kana so kai kamar da kake faɗa ma, me yasa ba a ɗaukan yaranmu? Ya yanzu abu ne ya zama komai ya zama media. In kana so kai clicking a ce ina kana so ka zo ka ga tarihin misali Rabi Pele ko Gambo ko Yaro Yaro ko wani player ko su ko su Mai Goro ko su Awwal Almala, duka za ga cewa babu a cikin abun ɗin Pillars, ba a sawa. To ku shi mai nema, kaga da an ce ma Pillars ya san babban club ne a Najeriya da Afirka, da ya yi clicking yana so ya ga wani abu na Pillars, kaga babu. So ba update. Kaga nan ɓangaren ma an samu nakasu. So dole ne a ce waɗanda za su jagoranci Pillars ɗin ba maganar siyasa a ciki, sun san harkar ball ɗin tun daga kan ci chairman ɗin da board members ɗin da kowa da kowa da sakatare da kowa, ya zama cewa kowa ya tsaya a matsayinsa, ya yi aiki inda ya kamata. Babu maganar sentiment, wannan ba na son ka, wannan ba. Duk wanda za a ɗauka ya zama cewa a bibbi bayansa, me yayi a baya, me kuma ake tunanin zai a yanzu. So wannan shine.